Zawara ce babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Tuni Alhaji Hamza ya samu amincewar Hauwa, nan ya ƙudurta a ranshi zai ɓoye wa kowa wannan neman auren nasa, dan baya son a ce ya rasa wannan damar ta biyu. Washe gari tun farar safiya Dillaliya ta bayyana a gidan Hajiya Sailuba, nan suka shirya suka fice ba tare da Alhaji Hamza ya san inda ta je ba. Hauwa ba laifi ta anshi soyayyar Alhaji Hamza hannu bibbiyu tun da Hanne ta yi ta koɗa mata shi. Soyayya ce mai tsafta ake gudanarwa a tsakanin Hauwa'u da Alhaji Hamza. Sun shaƙu sosai, kusan kullum suna a tare, in ba sa tare to zaka same su a waya. Duk asirin da Hajiya Sailuba suka je suka anso ita da Dillaliya, har yanzu shiru, ba wanda yayi aiki akan Alhaji Hamza. Lokacin tuni ya tura an kai sadakin Hauwa'u. Hanne lokacin saura sati 2 ɗaurin aurenta da Alhaji Sani, sai shirye-shirye suke, inda Umma Hani ta zage sai gyara 'yar ƙanwar mijin nata take yi da kayan mata tare da turaruka masu kama jiki. Asabe kuwa kusan kullum ana tafe, dan yanzu sosai ta zama ƙawar Hanne da Hauwa'u. Kullum in ta zo sai sun bata shawara akan zamanta da ɗan Liti tare da yi mata faɗan daina shige-shigen gidan maƙota. Ai kuwa Asabe sosai take ɗauka nasihar su, kuma sosai ta ƙinsa bata shiga tsabgar su Lantana yanzu, dan har gulmanta suke wai ta daina kula su sai su Hanne bazawarawar zamani. Allah ya sa ita ma su kashe mata auren ta zo da zawarcin. Ko da Asabe ta ji zancen su Lantana, har gida ta je ta yi musu tatas, sannan ta ƙara da cewa ita da ɗan Liti mutu ka raba. Sannan yanzu ta fara kula su Hanne. Shi ma ɗan Litin yanzu baya yi wa Asabe mugunta, sosai yake sakar mata kuɗi, kayan abinci da akan lokaci. Ga wani irin tattalinta da yake yi, tun da yanzu Asabe ta goge, ita ma kullum tsafta cikin sutura mai kyau take. A yau aka shaida ɗaurin auren Hanne da Alhaji Sani a garin Garko, ƙofar gidan Malam Kabiru, akan sadaki ₦200,000. Kowa yayi mamakin jin sadakin Hanne akan ake gata bazawara ce, amma sadakinta ko wata budurwar albarka. Tuni labari ya bazu yawan sadakin Hanne, wanda kaf ƙauyen garin Garko ba a taɓa biya wata ƴa haka ba. Malam Shehu har ƙwalla yayi da ya samu labarin, lallai shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne, gashi Hanne da ya dunga duka yana cin zarafinta, yau gashi ta yi masa nisa ta har abada, ba zai saka mota ba. Tsohon saurayin Hanne mai suna Sa'idu ya ji rashin daɗin rashin Hanne a karo na biyu, don tuni bayan auren ta da Malam Shehu shi ma iyayensa suka yi aura masa wata ƴar uwarsa, yanzu haka ƴaƴansa huɗu. Tun bayan ɗaurin auren Hanne, dama tana gidan Alhaji Hadi, walima suka shirya ita da Hauwa'u, sosai suka yi gayya. Su Lami da maman ƴan biyu da Asma'u duk sai da Asabe ta gayyato su, har da su Lantana ƴan ganin ƙwaƙwaf ba a bar su a baya ba, su ma dai sai da suka zo. Sosai aka ci aka sha a wajen walimar nan. Malama mai lecture sosai ta ja hankulan mata akan zaman auren su. Nan su Lantana suka yi ta matsar ido saboda sun ji tarin azabobin da za a yi wa matan da suke fita ba tare da izinin mazajen su ba, sannan da matan da ke ƙauracewa mazajen su in sun neme su a shimfiɗa tare da ɗagawa mazajen su murya. Ai kuwa su Lami su ma sai da suka yi kuka tare da dana sanin tare da nadama akan hakan. Nan aka shiga kowa jiki a sanyaye suka yi duk sun yi luɓus. Bayan sallar magariba Alhaji Sani ya turo da motocin ɗaukar amaryarsa Hanne. Lokacin Hanne ta sha faɗa a gun iyaye yayye da yayyenta maza, sosai ta sha kuka tamkar wannan ne aurenta na farko. Haka aka saka Hanne a gaba sai gidan Alhaji Sani tare da rakiyar ƙawayensu Asabe da Hauwa'u da su Ikilima, sai su Asma'u da matan yayyenta. Kowa sai sumbatun irin daular gidan Hanne ake yi, domin gidan Alhaji Sani sosai ya haɗu, ga uban kayan ɗaki da Alhaji Hadi ya zuba mata, abin ba a magana. Sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya ya kuma ƙara kiyaye zawarci. Bayan bikin Hanne da wata ɗaya aka fara shirye-shiryen ɗaurin auren Hauwa'u da Alhaji Hamza. Su Hanne sai shirye-shiryen biki ƙawa suke ake.
Dan ma Alhaji Sani ya ƙi bari ta sake don kusan kullum suna a tare, yanzu ma so yake yi in zai tafi Dubai ya tafi da ita. Hanne kullum cikin tattalin juna suke ita da mai gidanta Alhaji Sani, wanda ko kuɗa baya son ya ga ya taɓa masa Hannensa in suna a tare. Yara kuwa hannu bibbiyu Hanne ta riƙe su, don kullum cikin yi musu hidima take yi, su ma kuma ba laifi suna son Hanne don suna mata biyayya daidai gwargwado, tun da dama ba manya ba ne ba. Saura kwana 2 ɗaurin auren Hajiya Alhaji Sani da Alhaji Hamza da kuma Hauwa'u, amma Hajiya Sailuba tana zaune a falonta ta kame tana ta waya da wata ƙawarta, sai gani ta yi ana shigo mata da akwatuna masu kyau, sai da aka jera su guda huɗu sannan Hajiya Jamila, wato yayar Alhaji Hamza, ta shigo ita da ƙannensa guda biyu. Samun wuri suka yi suka zauna, a nan aka shiga kallo-kallo, dama ba shiri suke yi ba. Hajiya Jamila ta katse shirun da cewa, "Yauwa, barka da gida, tunda ba mu kai matsayin da zaki mana sannu da zuwa ba, bare kuma mu gaisa. Kuma alhamdulillahi tunda lokaci yayi da ɗan uwanmu zai auro mana wacce zata ga girman mu sannan ta mutunta mu. Bamu da lokacin isasshe da dama kayan danna ƙirji muka kawo miki. Jibi za a ɗaura auren Alhaji Hamza da amaryarsa. Santaleliya son kowa ƙin wanda ya rasa. 'Yar gidan mutunci wacce ta san mutunci, wanda ta san mutuncin mu da na iyayenmu." Kafin Hajiya Jamila ta rufe baki, Hajiya Sailuba ta miƙe tare da wurga mata wayar a fuska. Ai kuwa nan ta daki bakin Hajiya Jamila. Tuni ya fashe, jini ya fara zuba, wayar ta faɗi ta tarwatse kan tayil. Wata ashariya Hajiya Sailuba ta shiga danna musu, tana ɗibar kayan tana watso da suka kayan da suka shigo da shi, ta shiga watsi da su tamkar mahaukaciya. Ganin tana je neman sabauta su, Hajiya Jamila da a zafafe ta wanka wa Hajiya Sailuba mari, tana daka mata wani irin tana riƙe da kunci tare da cewa, "Wallahi ba zan yadda ba, ni zaki mara da gudu ta ɗiba ta yi kicin, sai ga ta da wuƙa a hannunta ta nufo wajen su gadan gadan. Ai kuwa tuni su suka fara neman hanyar gudu don sun ga alamar komai ma za ta iya aikatawa akan kishi. Ai tuni su Hajiya Jamila sun isa bakin gate, kowannensu sai haƙi yake yi. Ita kuwa Hajiya Sailuba komawa ta yi cikin falo ta ɗauko wannan akwatunan ta fito da su harabar gidan nan, sannan ta koma kicin ta ɗauko ashana da kalanzir ta zo ta sa musu wuta. Su Hajiya Jamila suna daga waje amma suna leƙanta duk abin da take yi. Tuni suka shaida wa Alhaji Hamza abin da ke faruwa. Ai kuwa tuni ya nufo gida a sukunne gudun kar ta kashe wani tunda abin nata ba lafiya ba ne ba. A ƙofar gate ya samu su Hajiya Jamila kowacce ta yi tsuru-tsuru. Da sauri ya nufi cikin gidan zai shiga. Ai kuwa Hajiya Jamila ta dakatar da shi da cewa, "Baka da hankali Hamza, zaka cusa kanka a halaka. Yadda take wannan abu in ka shiga ai lamarin sai ya ɓaci. Ka barta zuwa anjima sai ka shiga in 'yan gidan nasu sun ƙaraso." Alhaji Hamza ya tsaya, sai dai zuciyarsa fal take da tsanar Hajiya Sailuba, dan da an bar shi ya shiga wallahi sai ta sha mamaki tunda ba ta da hankali. Suna a tsaye wajen sai ga 'yan gidan su Hajiya Sailuba, babbar yayarta ce Hajiya Magajiya, sai kuma wani yayanta shi ma Alhaji Alhassan, sai ƙannenta guda biyu, dukkaninsu maza. Ƙarasowa suka yi a ruɗe suna cewa, "Ina Sailuba take yanzu?" Alhaji Hamza ya ce, "Tana cikin gida." Hajiya Magajiya ta ce ta shiga ihu tana faɗin, "Wannan hayaƙi da take fitowa wuta ta kunna kanta kenan." Da gudu suka nufi cikin gidan, kowannensu hankali a tashe. Suna zuwa suka ga kaya sai ƙonewa suke yi, ita kuma Hajiya Sailuba tana zaune kai ba kawai ko ɗankwali babu, sai zage-zage take tana kuka. Dukkansu sai da suka yi hamdala tunda ba kanta ta sa a wutan ba. Alhaji Alhassan ya kalle ta rai a ɓace ya ce, "Ashe dama har yanzu baki da hankali Sailuba, duk wannan shekarun naki da yaranki, amma saboda mijinki zai ƙara aure shine kike ta wannan bala'in. Dube ki kiga duk kin maida kanki wata Wata sauna wacce bata san ciwon kanta ba. Akan ki aka fara kishiya ko a gidanku babu kishiyar ne? Sannan wannan ai 'yar uwarki ce, kishiyoyinki, wannan ai 'yar uwarki ne, kishiyoyinta biyu kuma suna zaune lafiya, amma ke ki zo ki dame mu da hauka kamar wata ƙaramar yarinya. Hajiya Mariya tace, haba yaya, ka yi mata a hankali, dole fa za ta ji zafin kishiya. Dole za ta ji zafin kishiya fa, ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ne, ba so ake yi ba. Sunkuyawa ta yi ta janyo Hajiya Sailuba jikinta tana rarrashin ta. Su dai su Hajiya Jamila tuni suka zama 'yan kallo. Alhaji Hamza kuwa ko kallon wajen da suke bai yi ba, ya shige cikin falo. Su ma su Hajiya Jamila fita suka yi daga cikin gidan dan ba su ga abin da za su tsaya yi ba. Hajiya Sailuba kukanta ta ci gaba da yi dan su Alhaji Alhassan suka gaji har su Alhaji Alhassan suka gaji da rarrashinta suka ƙyale ta, kowa ya kama gabansa. Hajiya Sailuba ta shigo falon, samun Alhaji Hamza ta yi a zaune sai waya yake yi yana wani murmushi, kana ganin sa ba sai an faɗa maka ba, ka san da amaryarsa yake waya. Hajiya Sailuba ta ji ta yi wani abu ya zo mata ya toƙare mata ƙirji, ko wacce ita ce wannan tsinanniyar da ta shigo rayuwar mijin nata haka. Ta daɗe da samun labarin Hanne ta yi aure kuma ta auri mijin Hajiya Mariya, to yanzu kuma wannan wace ce ita da Alhaji Hamza yake wanda Alhaji Hamza ya sake rakito mata ita haka? Ta shige ba tare da ta kuma kallon inda yake ba. Tana shiga cikin ɗakin ta ɗauko wayarta ta kira Dillaliya, bugu ɗaya ta ɗaga tana, "'Yar halak, yanzu na gama zancen ki." Hajiya Sailuba ta shiga zayyana wa Dillaliya abin da ke faruwa ita da ita. A nan Dillaliya ta ce, "Ai kin ga irinta, ko shi yasa na ce miki ki ɗaure mu je garin gabas ɗin nan, tunda da idonki kin ga wacce bokan ya yi wa aiki kuma ta yi nasara, gashi har wasu take yi wa hanyar zuwa." Hajiya Sailuba ta ce, "Na yadda zani, amma yau ba sai gobe ba nake son zuwa." Dillaliya ta ce, "Ke ko me yayi zafi haka? Ki bari gobe mu je tunda ni yanzu haka ma na yi nesa." Hajiya Sailuba ta ce, "In bari gobe, kina jin jibi za a ɗaura auren Alhaji da shegiyar yarinyar." Dillaliya ta ce, "Ai gobe za mu rusa komai. Ki kwantar da hankalinki kin ji." Da ƙyar Hajiya Sailuba ta amince akan goben za su je. Hanne na jikin Alhaji Sani sai zabga shagwaɓa take yi akan ya barta ta je gidan su Hauwa'u za su yi ƙunshi tare. Alhaji Hamza ya lakaci hancinta yana cewa, "Baby na, kin fiye rigima fa. Jiya ma fa kin fita gyaran gashi, me yasa daga can baki wuce ƙunshin ba?" Hanne.